Wata sabuwa.
Lauyoyi sun buƙaci kotu ta kama Rarara. Ta kace mai tsakanin G-Fresh da amaryarsa Sadiya Haruna a TikTok. Auren Ahmad XM ya bar baya da ƙura.
Wata sabuwa.
G-Fresh Al-Amin ya fito da sabuwar masoyiyarsa da ya ce ita ce za ta zama matarsa ta biyu. A wani bidiyo da G-Fresh ɗin ya ɗora a shafinsa na TikTok, an gan shi yana shan madara a kofi kafin daga bisani ya baiwa masoyiyar tasa a baki. Har wa yau an ji shi yana kiran amaryar tasa mai jiran gado da lakabin baby, inda ita kuma ta amsa da kiransa sweetheart. Daga nan ya gargaɗe ta da kada ta kuskura ta nuna fuskarta a bidiyon. Wasu masu bibiyarsa daina hasashen muryar sabuwar masoyiyar tasa ba ta kowa bace illa Baby Nice, wacce fitacciyar 'yar TikTok ce da ake zargin ta daɗe tana zabarin soyayyarsa tun ma kafin aurensa da Sayyada Sadiya Haruna. A wani labarin mai kama da wannan kuma, G-Fresh ɗin ya yi barazanar ƙarar da duk abin da ya mallaka domin maka duk wani namiji da ya ƙara yin bidiyo da matarsa Sayyada Sadiya Haruna yana kiranta da sunayen da ke nuna su. Kano State Material ɗin ya ce har yanzu da igiyar aurensa uku complete a kan Sadiya, don haka duk namijin da ya ƙara yin bidiyo da ita, to kotu ce za ta raba su, domin kuwa shi baya wasa da abin da haƙƙinsa ne. Angon Sayyadar ya kuma ce tausayin matarsa da kallon mai ƙaramar ƙwaƙwalwa da yake yi mata ne ya sanya ba zai iya maka ta a kotu ba. Amma duk da haka ba zai lamunci wani garjejen ƙato ya dinga kiran matarsa da sunayen soyayya ba haka siddan.
Abin da nake so in ce shine duk wasu wanda suke bin matata, na ɗauki matata irin hankalin mace ne da ita. In kai har kana namiji ka san matata ce, matar aure ce, gwan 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 gwan, kuma ka je kana bidiyo da ita, ko da ta ce ma an ka san abin da kake yi, ko ta ce maka my love, ko ta ce maka waye, kai za ka iya stopping ɗinta. A mutum wanda ya san abin da yake kenan, wanda ni ba zan yadda in yi haka da mata wani ba. Kai ko kai hirar da nake da mata wani ma, na san mata aure ce, in dai ba hirar wannan ba, bana ma irin deep, not deep down. Amma har mata aure ta ce maka eh, all the same, in ita ta gaya maka haka, ni ba zan kai mata ta ƙara ba fa. Ni ba zan kai mata ta ƙara ba, saboda na ɗauke ta mace mai ƙaramar ƙwaƙwalwa. Amma kai da ka biye, to billahi lazi kowaye kai, in kuɗi na zai ƙare in ba sai na buga mutum a kotu ba, Allah ya tsina. Ba taɓa ganin ɓacin raina ba dama ko? To kada a ga ɓacin raina. Yawwa, ni akan right ina, akan halak ina nake magana. Akan kuma halak ɗina in nace zan yi faɗa duk duniyan nan, duk kotun duniyan da zaka kai ni nafi ƙarfinka.
Har yanzu dai turka-turka aurensa da Sadiya na gaban kotun musulunci da ke filin Hoki a Kano, inda Sadiya take neman ya sauwaƙe mata, shi kuma ya ƙeƙashe ƙasa ya ce allambaran.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma lauyoyi sun buƙaci kotu ta bada umarnin kama shahararren mawaƙin siyasar nan Dauda Kahutu Rarara a shari'ar da ake yi kan kalaman mawaƙin da suka jawo cece-kuce. Barista Isa Hassan, wanda shine lauyan bawan Allah da ya ƙarar Rarara, ya nemi kotu da ta aika a kamo shi a kawo shi gabanta saboda mawaƙin ya ƙi zuwa gaban alƙali, wanda a cewar su alama ce ta raini ga kotu. Amma a ɓangaren sa lauyan Rarara Barista AI Magaji ya buƙaci kotun da ta yi watsi da buƙatar kama mawaƙin kamar yadda masu ƙara suka nema. Idan dai za a tuna, ƙarshen shekarar da ta gabata ne Rarara ya wasu kalamai kan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da suka jawo cece-kuce. Bayan haka ne wani bawan Allah mai suna Alhaji Sani Ahmad Zangina ya shigar da ƙara a wata kotu a jihar Nasarawa, inda ya ƙalubalanci waɗannan kalamai na Rarara kuma ya buƙaci kotun da ta sanya a kama mawaƙin.
Wata sabuwa.
Labarin kuma rikicin G-Fresh da amaryarsa Sadiya ya ɗauki sabon salo, inda Sadiya ta saki wasu sabbin bidiyoyi saboda a cewarta mijin nata ya kai ta bango. Sabbin bidiyoyi masu ɗauke da zarge-zarge da gori da barazana sun buɗe sabon babu musayar yawu tsakanin ma'auratan. A cikin wani bidiyo Sadiya ta ce ta yi ne saboda barazanar da G-Fresh ɗin ya yi mata, inda ta kunna wani sautin murya da take zargin nasa ne a lokacin da yake barazanar kashe kansa ko ita duk a huta. Sadiya ta ce tuni ta dangana da hukuma domin kar mijin nata ya cutar da ita babu gaira ba sabar. Daga nan ta ciro wasu hotunan su ta cinna musu wuta. A wani bidiyon kuma an ji tana gargaɗin angon nata ya fita daga sabgarta, idan ba haka ba za ta kwance masa zani a kasuwa.
Bayan ta yi masa goron rashin aikin yi da kwaɗayin auren mace mai arziki a wani bidiyon kuma, an ji tana kiran G-Fresh ɗin da sweetheart, har ta ce idan ya dawo daga Legas ya zo ya same ta a gidan da yake ikirarin nata ne. Amma kuma sai ta ce idan ya kuskura to lallai da taɓarya za ta rushe masa ƙashin baya. Daga nan ne kuma ta yi masa kwalelan kanta inda ta ce a yanzu kam ta fi ƙarfinsa. Ganin waɗannan saƙonni ne dai ya sa G-Fresh ɗin mayar mata da martani da zarginta da wulaƙanta aure duk da kasancewarta musulma.
A Kano, Kano babban gari da Kano ya amsa garin musulunci. Babban gari irin Kano da ya amsa garin musulunci. A samu wata mace ƙwaya ɗaya tana wasa dana wulaƙanta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam irin wannan. Ki zo ki ajiye mutum ki ce oke wai kwarto ya zama ɗan uwa. Wai kwarto wai ya zama wai ɗan uwa ne. Saboda ana son a rena wa mutane ma hankali da aure. Aure fa, aure fa, aure fa. Kai, kai, Allah ya sa mu dace.
Haka kuma ya saki wani bidiyon yana ikirarin shiru ma magana ce, abin da wasu ke zargin da matar tasa yake. Sadiya dai ta ce sakin waɗannan bidiyon ma yanzu ta fara domin haƙurin da ta yi watanni 6 baya kan maganganun da angon nata yake faɗa sun shuɗe. Haka kuma ta zargi G-Fresh ɗin da haukan ƙarya, inda ta ce ta dame shi ta shanye domin ita har takardar shaidar likita gare ta ta taɓin hankali. To Allah ya kyauta. Sai dai a wani salo na mi'ara koma baya kuma, Sadiya ta baiwa masoyin nata haƙuri kan jerin gwanon bidiyoyin da ta saki na caccakarsa, inda ta ce ya zama dole ta bada haƙuri saboda waɗanda take ganin girmansu sun yi mata faɗan biye masa da ta yi har suka dinga musayar yawu a TikTok. To sai dai ta ce ko kaɗan ba ta yi nadamar maganganun da ta faɗa wa G-Fresh ɗin ba, illa nadamar ƙin sauraron manya da masoyanta da ke ta bata baki. A cikin bidiyon dai Sadiya ta baiwa mijin nata haƙuri tare da rarrashinsa kan ya sake ta, domin a yanzu ba ta ƙaunarsa ko kaɗan saboda maganganun da ya dinga yi a baya a kanta a kafafen yaɗa labarai da TikTok.
Ka yi haƙuri, ba na son ka, ba na ƙaunar ka, ba na bukatan zama da kai. Ka yi haƙuri, kowa ya kama gabansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta a dinga bayyana sirrin aure ko da bayan rabuwa ne. Shi yasa at times idan zan maka wani abu, idan na tuno da wannan hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, sai jikina ya mutu. Dan Allah ka kama mutuncin kanka, ka fita a harkata. Wallahi ni bana kula ka, kuma kowa zai mun shaida.
A lokacin haɗa wannan shirin dai, G-Fresh ɗin bai ce komai ba kan wannan bidiyon. Don haka za mu ci gaba da bibiyar wannan labarin a shirinmu na gaba.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, Safira Abba 'yar TikTok da ake zargin fitaccen ɗan crypto Ahmad XM ya yaudare ta ta yi sabon saurayi. Kwanaki kaɗan da auren wuf da XM ya yi, Safira ta fara ɗora attaching ɗin hoton sabon masoyin nata a bidiyo da take saki a TikTok. Auren tsohon masoyin nata Ahmad XM da wata baƙuwar budurwa mai suna Safiya dai ya yamutsa zuwa social media ne, saboda duniya ta san su tare, wadda suke fitowa a bidiyonsa a tare, amma kwatsam sai ga katin aurensa da wata Safiya wadda ba a sani ba. Ahmad XM da Safira sun kwashe tsawon shekaru tare, inda bidiyon nuna irin yadda suke caɓa soyayya ya karaɗe social media, har wasu ke zaton ko ma'aurata ne. Sai dai daga baya labari ya fito cewa suna dai shirin aure ne, amma ba a shafa Fatiha ba. Ana cikin haka ne Ahmad ya yi wuf da baƙuwar budurwarsa, wadda mutane da yawa ke ganin ya kai makura wajen yaudarar Safira, ganin yadda ya gama holewa da ita a TikTok. Wani makusancinsa ya shaida wata sabuwa cewa ana tsaka da shirin auren XM da Safira ne ya bayyana mata cewa jininsa AS ne, gashi kuma ita ɗin ma AS ce. Ana gudun haɗa aure tsakanin AS da AS saboda haɗarin yiwuwar su haifi 'ya'ya masu ɗauke da cutar sikila. A cewar makusancin ɗan crypto ɗin, wannan ya sa masoyan suka haƙura da magana aure, amma dai suka ci gaba da soyayya. Wata sabuwa ta gano cewa labarin rediyo mai jini ne aka riƙa bazawa a social media cewa Safira da Ahmad sun yanke shawarar zuwa a yi musu dashen ɓargo domin su samu damar ci gaba da kasancewa tare. Wata majiya da ke da kusanci da Safira dai ta bayyana cewa XM ya ha'inci Safira, inda ya ƙi sanar da ita cewa shi jininsa AS ne, duk da cewa ita ta bayyana masa cewa ita ɗin AS ce. An dai sha shagalin bikin Ahmad da amaryarsa Safiya a watan nan na Janairun shekarar 2024.
Duk da wannan cakwakiya, Safira ta yi wa XM ɗin fatan alkhairi, inda ta yi posting ɗin bidiyonsa da amaryarsa, wanda a samansa ta rubuta "Congratulations Ahmad, duk da dai kamar rashin adalci, ina maka fatan alkhairi." Duk da haka ta riƙa sakin wasu bidiyon da take nuna rashin jin daɗinta kan auren nasa, ciki har da wannan.
Ina mace kai ne sanadi, sannan kuma baka da madadi. Samun mace mai ƙaunar ka kamar ni ba lallai ba. Hanyar da ka nuna zanabi.
Sai kuma wannan da a jikinsa ta rubuta "Insha Allah na barka da Allah."
Wata sabuwa.